Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. A yau muna Asabar 13 ga watan Sha'ban, hijira 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2021. Karatunmu na da muke ce mishi lallashin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine halka ta bakwai. Muna yin bayani akan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɓanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da su, wanda bai bawa wani ba a cikin annabawa, balle wanda ba su ba. Mun faɗa cewa abubuwan nan nau'i huɗu ne. Nau'i na farko shine abin da aka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a cikin al'ummarsa, ai a zatinsa kai. Abin da aka keɓance shi da shi a zatinsa a nan duniya, abubuwan da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zatinsa a nan duniya wanda bai wa wani ba a halitta. Abu na biyu shine abin da aka keɓance shi da shi a cikin shari'arsa, wato shari'arsa da aka bashi, wadda ita ce al'ummarsa za su gudana a kanta. Wannan shine abu na biyu kuma a cikin wannan muke magana. Daga cikin abubuwan da aka keɓance mu da shi a cikin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka ce wahum aqallul umami amalan wa aktharuhum ajran. A cikin su ne mafiya ƙarancin al'ummatai a aiki, amma kuma sun fi su yawan lada. Aikinmu ba yi da yawa, duba da in ka kwatanta da shekarunmu kurum. Idan ka kwatanta da shekarunmu kurum, za ka ga aikinmu ba shi da yawa. Saboda a cikin al'ummatai da suka shuɗe gabaninmu, za ka samu al'ummar da wato mutum ɗaya ya shekara 1000, mutum ɗaya ya shekara 1000, kuma a shekara 1000 nan za ka samu ya ƙarar da shekaru ɗaruruwa cikin bautar Allah. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi duba zuwa ƙarancin shekarun al'ummarsa, ya kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙara akan haka. Da haka mu aikinmu sai aka ninninka shi, kuma sai aka ba mu wasu lokatai wanda in kai ibada a ciki za a ninninka maka ita. Na farko dai dukkan ayyukanmu na alhairi sai aka ce duk ɗaya lada 10, duk wani kuma zuwa 700. Daga 10 nan wani in yayi 20 ake bashi, wani idan yayi za a bashi wato 30 har izuwa 700. Daga nan kuma izuwa ninke-ninke masu yawa, shine ila adhafin kathiratin. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa cikin ɗaukaka addinin Allah, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce wadda ambatat sab'a sanabila ta tsirar da zangarniya ƙwaya bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Kaga zangarniya bakwai, ƙwayanni ƙwaya 100, Kaga an samu 700 kenan. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, amma fa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ninninka fiye da haka ga wanda ya so. Yawwa, Allah yana ba da ninkin ba ninkin ɗin haka ga wanda ya so. To da haka mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne aqallul umami amalan wa aktharuhum ajaran, wannan yana daga cikin khasa'isu namu. Wa aqsaruhum a'maran, mu ne mafi ƙarancin shekaru. Akwai riwaya da take nuna cewa hadisi ya zo a amaru ummati baina 60 was 70, ko shekarun al'umma ta tsakanin 60 ne da 70, ‘yan kaɗan ne suke ƙetarewa. Yawwa, daga cikin abin da aka ba mu kuma, an ba mu ilimin farko, an ba mu ilimin ƙarshe. Ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe duka mun san shi, an faɗa mana cikin Alƙur'ani, wasu kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su a cikin hadisai. Sannan wa futiha alaihim khaza'ina kulli shay'in, an buɗe musu, wato su al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taskokin kowane abu, khaza'inu kulli shay'in, har ilimi an buɗe taskokin ilimi. Sannan mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam utul isnada, an ba wa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isnadi. An fahimta? An ba mu isnadi. Al isnadu min addini, in ji malamai ko? Isnadi yana daga addini, ba dan isnadi ba la qala man sha'a ma sha'a, da wanda ya so ya faɗa abin da ya ga dama. Amma sai aka ba mu isnadi, sai ka ji Bukhari ya ce haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani, sai ya faɗi sahabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. An fahimta? Da haka sai aka kare addini da isnadi. In ka zo ka faɗa ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da za a ce, wa ya faɗa maka? Eh mana, wa ya faɗa maka? Wane ne? Sai malaman mustalahul hadisi sai su caje, su bincike, su caje wannan wanda aka faɗa ɗin, me halayyarsa. An fahimta? Yawwa, idan aka bincika aka ga halayyarsa wanda za a karɓi hadisi a gun shi ne, shikenan sai a karɓa. Idan aka bincika aka ga ba wanda za a karɓi hadisi a gun shi ba ne, sai a ce a'a, wani ba ahalin a karɓi hadisinsa ba ne, saboda haka hadisin nan ga matsalarsa, saboda isnadin akwai abu kaza a ciki, akwai abu kaza. Saboda haka mu ne muke da isnadi, shauran al'ummatai ba su da wannan. Sannan aka ba mu wato nasiba, shi ma wane dan wane dan wane dan wane dan wane duka a riƙe. Har yau akwai wanda suke shurafa'u ne, suna da salsalar su har kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna da salsalar su har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ba mu tasniful kutubi, wallafa littattafai. An ba mu wallafa littattafa wanda shauran al'ummatai ba su samu haka ba. Sannan wala tazalu ta'ifatun minhum alal haqqi hatta ya'tiya amrullahi. Wato lamarin wasu jama'a a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su gushe ba kan gaskiya har al'amarin Allah ya zo. Suna kan gaskiya. Wanda ya saba musu ba zai cuce su ba, wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba. Sannan wa fihim aqdabun, a cikin su akwai kudubai, wa autadun, akwai wanda ake ce musu autadu, akwai nujaba'un, akwai waliyai da ake ce musu nujaba'u, wa abdalun, akwai waliyai da ake ce musu abdalu. An fahimta? Eh, wannan duka istilahat ne da da ake ganin kawai sufaye ne kawai suka kirkiro su, ba su da wani asali a cikin addini. An fahimta? Yau wato amma yanzu da ke lokaci ne na ilimi, ilimi ya bayyana yanzu, wa iya limanci Annabi Isa ɗan Maryamu. An fahimta? Eh, Annabi Isa ɗan Maryamu da zai zo a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu limamin su. Eh, a nan za a samu limami. Da haka a wannan falala ce aka mana.
Yaya za ku yi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Isa ibn Maryama ya sauko kuma a cikin ku limamin ku yake, ya za ku yi da haka? Ina ba ta an fahimta. To wannan daraja ce ai da ɗaukaka. Kuma wannan al'umma wato tara bauta, farkon su annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su, sannan kuma a ƙarshe annabi Isa ya jagorance su wa aluhu da kuma alayen annabi, shine Imamul Mahdi. Ya ummuhu daha wa Isa wa aluhu, ni Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu. To a cikin su akwai wanda yake gudanawa magudanar mala'iku wajen wadata ga barin cin abinci da yin tasbihi. Wannan an ba mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Akwai wanda tasbihi shine mazaunin abinci a gunsu. Kai sai ka ci tuwo ka ƙoshi ka abu sannan zaka ga a'a, shi in yana so ya ƙoshi to shine ya kama tasbihi. Yawwa, ya kama tasbihi. Kaga dai mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yin tasbihi dare da rana ba sa kifta. To su ma wannan tasbihin shine abincin su. Wannan an bawa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Shehu Abdul Qadir Al-Jailani radiyallahu anhu ana faɗa shi ma yana cikin bayin Allah da aka yi mishi wannan karama. An ci da sha duka wannan ya an ɗauke masa. Ka sani abinci ba shi yake ƙosarwa ba, ruwa ba shi yake ɗauke ƙishirwa ba, Allah ne. Allah yana da dama ya ƙosar da kai ba abinci. Allah yana da dama ya ɗauke maka ƙishirwa ba ruwa. An fahimta? Yawwa, shine nafiyu tasiri bi quwwatin wa nafiyu tasiri bi ɗaba'in a ƙawa'idi ko ruwan tasiri da ƙarfi ko ruwan tasiri da ɗabi'a. Ba wai ruwa ne yake da wani ƙarfi daga katarnin kansa da in an sha shi yake ɗauke kishi ba, a sai Allah ya so. Ba abinci ne yake da ƙarfi daga katarnin kansa yake ɗauke yunwa ba, yake ƙosar da kai, a sai Allah ya so. Allah ya ga dama ka ci ya ƙiyawa ka ƙoshi, kai ta ci ba ƙoshi. Ya ga dama kai ta sha bai ɗauke ma ƙishirwa ba. Ya ga dama ba shan ba cin ya ɗauke ma ƙishirwa, ya ɗauke ma yunwa. To akwai bayin da Allah ya musu haka cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karama. Da haka shine ake lissafawa, wannan yana daga ciki. Wa yuqatiluna dajjal, kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne za su yaƙi dujal, wanda annabi Musa ya roƙi a sanya al'ummar sa ne su zama za su yaƙi dujal ɗin nan. Allah ya ce masa ba al'ummar ka ba ne, al'ummar masoyina ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya roƙi a sa ya zama mutanensa ne za su yaƙi dujal. Daga cikin abin da shi al-Imam Suyuti ya kawo cikin khasa'is din ya ce wa ulama'uhum ka anbiya bani Isra'il, malaman su kaman annabawan bani Isra'ila ne. Duk da wannan hadisi ana cewa hadisi ne bai inganta ba, maudu'i ne, kamar yadda shi Suyuti din da kansa ya faɗa cikin littafin shi Ad-Durarul Muntasira fil Ahadith al-Mushtahira, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ambata cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan mala'iku a sama suna jiyo kiran sallar al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suna jiyo talbiyarsu, labbaik Allahumma labbaik da ake yi. To mala'iku a sammai duk Allah ya buɗe musu suna jin kiran sallah. Duk sanda ka kiran sallah mala'ika yana jin ka. Mala'iku duk inda suke a sama suna jin ka, sun san ka, sun san wane ne yake yin kiran sallah, suna ji. In ana talbiya labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika, to su ma mala'iku suna ji. Sannan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an keɓance su da cewa humul hamiduna lillahi ala kulli hali, suna gode wa Allah a duk yanayi. Duk yanayin da aka tsinci kai sai a ce alhamdulillah. Na daɗi a gode wa Allah, na rashin daɗi ma a gode wa Allah. Sannan wa yukabbiruna ala kulli sharafin, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin kabbara dukkan tudu in za su hau tudu, dama haka ake so. Idan ka zo za ka hau tudu to ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, in dai tudu ne, ko akan abun hawa ko akan ko a ƙafa za ka hau guri da yake da tudu haka sama, to ka ce kamar yanzu gadodin nan da ake andabas, in za ku yi ƙasa kai ta subhanallah subhanallah subhanallah, ana komawa za a hau sama sai ka dinga Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar har sai kun yi istiwa'i.
Sai an daidaita, an fahimta. Eh, haka al'umma maza yukabbiruna ala kulli sharafin wa yusabbihuna inda kulli hubudin. Suna yin Allahu akbar, Allahu akbar duk sanda za su hau tudu, kamar yadda suna yin subhanallah subhanallah duk sanda za su gangare. An fahimta. Wa yaquluna inda iradatil amri af'alu insha Allah. Kuma lokacin da duk suka nufi za su yi wani abu sai su ce zan yi in Allah yadda. Haka al'umma, eh, gobe insha Allah zan yi kaza. Eh, za ka zo gobe, eh, in Allah yadda gobe zan zo. Yawwa, al'umma manzo Allah alkebance su da wani. Dan abin da je in Allah yadda ba za a yi. Insha Allah za mu yi abu kaza, za a yi kaza. In Allah yadda za mu yi kaza, za mu yi kaza. Wa idza ghadibu halalu. Sannan al'umma manzo Allah idan aka fusata shi sai yi la ilaha illallah, sai fushin ya tafi. An fahimta. Wa idza tanaza'u sabbahu. Idan suka yi jayayya sai su dinga tasbihi suna subhanallah subhanallah subhanallah. Shikenan sai jayayya ta tafi da abu. Sannan wa masahifuhum fi sudurihim, littafin su alqur'ani kenan yana ƙirjin su, sun haddace. Eh, sun haddace. Wa sabiquhum sabiqun, marigayin su cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tsere wajen ibada, shi wannan ya riga ya tsira, ruwa ta sha. Wa muqtasiduhum najin, wanda yake dan tsaka-tsaki kuma ba a yi tsere da shi an yi, wato bai shiga cikin layin na farko ba wanda suke as-sabiquna as-sabiquna, a'a yana tsakiya, to shi ma ya tsira. Wa zalimuhum, azzalimun su kuma mai wanda ya wato zalunci kansa da saɓe-saɓe, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, shi kuma maghfurun lahu, shi kuma gafar abun yi wa gafara ne. An fahimta. Wanda duk ya je da hailala kiyama to ba zai dawama a wuta ba ko ya shiga. Hailala ita kadai in dai ta je kiyama, to in ba a yafe zunuban da ya yi ba, to za a fitar da shi ko ya shiga wuta. Wanda galiban in dai hailalar ta je ma to aljanna ce. Hailala in ta je, shahadatu Allah ya ilaha wa anna muhammadar rasulullah, in wannan ta je kiyama ita kadai babu komai bayan ita, to a iya shiga aljanna da wannan. Eh, kamar yadda hadisi ya nuna, hadisin sijillat, an zo da wani mutum ga takaddun miyagun ayyukansa nan da aka rubuta, aka cika su, aka cika su, aka cika su, ga su an kawo su kwantena kwantena, baya ganin ƙarshen su. Daga inda ya tsaya ga dai filin kiyama ba wani fili ne fital, amma baya gano ƙarshen su. Eh, idansa baya iya gano ƙarshen su, duk an cika su laifuka ne jingim a ciki. Kuma ga ma'auni an saka. Sai aka ce masa to wannan zunuban yaya? Ya ce ai ba wata magana, ai zunubai ba shakka da an yi su, ba wani da aka samu wanda ba, duk ni na yi. Akwai wani hanzari? Ya ce babu. Sai Ubangiji ya ce a to kana da wata ajiyar ka guna, a ɗauko. Sai murna. Ana ɗaukowa sai a ga emblem ne, bai ɗaka ce ƙwaya ɗaya. Yana gani sai murna ta koma ciki. To ya magana takardu ake baka gano ƙarshen su, kuma an ɗauko emblem, wai an ce za a ɗora wannan emblem ɗin a ma'auni, a ɗora wayannan takardun, wai a ga wanne zai rinjaye. Sai ta ya rabbi ma hadhihi albidaqatu ma hadhihi sijillat, ya Ubangiji ya za a haɗa wannan emblem ɗin da wannan takardun? Ai ba wani ka wani ɓata lokaci, ai abu kawai ya riga ya abu kawai, eh wannan abu kan ma a yi shi. Aka buɗe sai a ga abin da yake cikin shahadatu Allah ilaha illallah, eh sallallahu alaihi wasallam, shine a ciki kuro. Sai Allah ya ce a la zulmal yau, na ba zalunci a wannan muni. Dan haka a ɗauko a auna. Ana zuwa ya zuba wannan sijillat din wanda suke matsawar gani, sai a ɗauko wannan emblem ɗin sai a ɗora. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ana ɗorawa malat bihin la ilaha illallah, wallahi la ilaha sai ta danne su. Ta ba abin da zai nauyayi la ilaha illallah a ma'auni, a ce an ɗora wani abu, an ɗora la ilaha illallah, wannan abun ya bi la ilaha illallah nauyi, a babu. Shikenan kaga mai zunubin su abin yafe wani.
Babban bala'i zuwa ba kalmar tauhidi, to wannan kuma shikenan sai haƙuri. Eh, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abinda Allah baya yafewa a kiyama shine ka je kana tara shi da wani a cikin bauta. Allah ya ce abin da ba wannan ba, abin da ba wannan ba ina yafe shi ga wanda na ga dama. Kowane irin zunubi. Wancan ya zo da zunuban kaya kaya, lodi lodi, ba ga manyan zunubai ba, ba ga ƙananan zunubai ba, kowanne an zo da su kwantena kwantena. Sai Allah ya ce to ku ɓoye masa manyan, a ɓoye kai ya gani, a fara fito da ƙananun kurum. Sai a fito mai da ƙananun, shi kansa ya tabbatar ƙananun nan aka tsaya za a yi lissafi ba zai sha ba, ƙananun kurum, kuma shi bai san an ɓoye man manyan ba. Yaya ba kana da wani wannan naka ne ce nasa ne, kana da wani hanzari babu. Sai Allah ya ce to shikenan ka je duk mun mayar ma da su kyawawan ayyuka, sun tashi daga zunubi sun koma lada. Eh, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat ba. To an canja miyagun aiki ne kai da su, to amma an juya an mai da su hasana. A saboda taurin rai na dan adam, wai ai akwai manya manya wannan ai kananu ne, akwai guma guma wanda suka bi wannan ba ban gansu ba. Akwai abubuwa da aka yi manya manya na zunubai duk babu su a nan. Saboda ya samu falala ta Allah. Eh, saboda ya samu, shi yasa Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafin sa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad ya ce Allah yana azabtar da mai masa biyayya dan adalci, kuma yakan sakawa mai masa sabo da sakamako mai kyau dan falala. Domin shi ya halicce ka ya halicci da'a, shi ya halicce ka ya halicci saban, don haka yana da dama ya yi abin da ya ga dama. Ka zo da saban ya ce yana so ta ba aljanna, ka zo da da'ar ya ce baya so ta huta. Allah yana da dama ya haka. Eh, shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Eh, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. An fahimta? Yawwa, Allah yana da dama ya yi abin da ya ga dama. Eh, ka zo da da'ar ya ce baya so, ya za ka yi da ita? Ta tashi. Eh, ka zo da ita ga su duk sai ya ce baya so, babu yadda za ka yi. Ka zo da sabo kuma ya ce yana so, sabon ne amma yana so. Eh, ya zama hasana don ya gwada ikonsa. Yawwa, halitta nasa ne, komai nasa ne, kuma shi yana yin abin da ya ga dama ne. Inna Allah yaf'alu ma yasha, ba mai sa shi, ba mai hana shi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna, ba a tambaye shi kan abin da yake in yayi kawai shi kenan sai shiru, domin kowa nasa ne tabaraka wa ta'ala. Eh, dan haka yana da dama ya abin da ya ga dama. Dan haka kar da'a ta ruɗe ka, kamar yadda ka sabo ya raba ka da wato kwaɗayin samun rahama, ka kuma da'a ta dinga sa maka jin kai aiku ruwa ta sha, wa gaya maka? Eh, ba a jin haka. Amnu kenan, Allah ke yi. To sannan aka ce walaisa ahadun minhum illa marhuman, ba ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai abin jin kai ne. Wa yalbasuna alwana thiyabi ahli jannati, suna ɗaura kalolin tufofin 'yan aljanna tun a duniya, irin su kore sai ka sa, irin su fari, duka tufafi ne na kaloli ne na aljanna. To tun a duniya duka muna sawa. Amin. Sannan wa yura'una shamsa lis-salati, suna lura da rana don yin sallah. Ta kula ana lura rana inuwarka ta ɗara ka, ai ta yi daidai da kai, in ta karkata ta yi daidai da kai a zahar ta ɗan ɗara ka kaɗan, la'asar ranar ta waɗi magariba. An fahimta? Sannan su al'umma ne zaɓaɓɓu adalai, Allah ya tsarkake su da haka. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Eh, sannan mala'iku wa tahduruhum mala'ikatu idza qatalu, duk sanda za su yaƙi mala'iku sukan zo.
Waftarada alaihim maftarada ala al-anbiya'i war rusuli. Allah ya wajabta akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya wajabta annabawa da mursalai. Wa inna Allaha amara al-mu'mina bima amara bihi al-mursalin. Ko ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ko yawwa can ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ko washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. An abin da aka umarci mursalai da shi, mu mu'minai ma an umarci mu da shi. Sannan an farlanta mana abin da aka farlanta annaba da manzanni. Menene abin da aka farlanta annaba da huwal wudu, alwala, wal ghusl min al janabati, da wankan janaba, wal hajju, da yin hajji, wal juma'atu, da sallar juma'a, wal jihadu, da jihadi cikin ɗaukar addinin Allah. Wa udu minan nawafil ma udiyal anbiya, aka ba su daga nabilbili irin abun da aka bawa annabawa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin wasunsu ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin mutanen Annabi Musa akwai wasu mutane, al'umma wanda suke shiruwa da gaskiya, zuwa da shi suke wato karkata, ma'ana dai gaskiya suke bi. Allah ya faɗa a cikin haƙƙinsu ya ce wa mimman khalaqana ummatun, daga cikin wanda muka halitta akwai al'ummar da yahduna bil haqqi, suke shiruwa da gaskiya, wa bihi ya'dilun, zuwa gare shi suke karkata. Sannan aka kirawo al'ummar manzo Allah cikin Alqur'ani da ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu. Yawwa, amma su al'ummatan baya a littattafan su abin da ake kiransu ayyuhal masakin, haka ake ce musu, kai miskinai. Kaga kuma akwai bambanci tsakanin zancen guda biyu, ya ayyuhal ladina amanu da ayyuhal masakin, ya ku muminai da kuma kai miskinai. An fahimta? To wannan abin da aka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kenan a shari'arsa da al'ummarsa a nan duniya. Wannan shine nau'i na biyu. Amin. Sai nau'i na uku. Nau'i na uku, abin da aka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a zatinsa a ranar lahira. A zatinsa, ba mun faɗa abin da aka keɓance shi da shi a zatinsa a nan duniya ba, to kuma wannan abu ne da aka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a zatinsa a ranar lahira. Iktussa sallallahu alaihi wasallam bi annahu awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu anhu. An keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shine farkon wanda ƙasa za ta tsagewa. Wa awwalu man yafiqu min as-sa'iqa, kuma shine farkon wanda zai fara tashi. Alaihi salatu, shine farko wanda za a turo a taho da shi filin alkiyama alaihi salatu wassalam. Shi ƙasa za ta fara tsagewa, shi za a fara tasa. Wa bi annahu yuhsharu fi 70,000 malakin, za a taso shi cikin mala'ika 70,000 za su zo taho da annabi sallallahu alaihi wasallam, za su rako shi filin mahshar. Wa yuhsharu alal buraqi, sannan akan buraka za a taso annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a dinga kiran sunansa a taron alkiyama, kuma za a tufatar da manzo sallallahu alaihi wasallam a matsaya ta alkiyama mafi girman kayan ado na aljanna. Wa bi annahu yaqumu an yamin al'arshi, kuma zai tsaya ne a daman al'arshi. Kuma an keɓance shi da al-maqam al-mahmud, wa bil maqam al-mahmud, an keɓance shi da maqami abin yau. An fahimta? Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wato a wani yanki na dare kayi tahajjudi, ƙari ne muka maka ya Rasulullah. Ya kusanta Ubangijinka ya taso ka makami abin yabo da mutan farko da na ƙarshe za su yabe ka in ka tsaya wannan makami. Wa annabi yadihi liwa'ul hamdi, kuma akwai tutar ai liwa alhamdi, sannan akwai liwa alhamdi tutar yabo a hannun shi. Wa Adamu wa man dunahu tahta liwa'ihi, Annabi Adamu da wanda yake ƙarƙashin sa da wanda yake bayan Annabi Adamu suna ƙarƙashin tutar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu imamun nabiyina yawma idhin, a wannan wunin shine limamin annabawa, wa qa'iduhum shine jagoransu, wa khadibuhum kuma shine mai musu magana, shine mai magana ko kace mai magana da yawunsu.
Kuma wa awwalu man yu'zanu lahu bis sujudi, shine farkon wanda za a yi wa izini ya yi sujada a wannan rana alkiyama din. Shine sujadar da zai yi gaban zati wajen neman ceto. Eh, shine farko. Wa awwalu man yarfa'u ra'sahu, shine farkon wanda zai daga kansa daga sujadan nan. Wa awwalu man yanzuru ila Allah ta'ala, shine farkon wanda zai fara duban Allah a ranar kiyama, shine farko. Eh, shine farkon wanda zai fara duban Allah. Daga kai fa kakkaza ci wai kiyama fa wai an je kana ta kalle kalle, ka kallo wannan, ka kallo wannan, wa ya ga maka? A kan kowa yana ƙasa, ai ba wanda zai dago. Manzo Allah shine zai fara daga kansa a kiyama, kuma shine wanda zai fara kallon Allah. Wa awwalu shafi'in, shine farkon mai ceto. Wa awwalu mushaffa'in, shine farkon wanda za a ba ceto. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bi shafa'atul uzma, an keɓanci manzo Allah sallam da bashi ceto mafi girma wanda kowa yana cikin wannan ceton na farkon har annabawa. Fi faslil qada'i, wajen rarrabe hukunci, a zo a yi alƙalanci, a yi a sallamu mutane. To wannan sai manzo Allah ya sa baki sallallahu alaihi wa sallam za a yi haka. Sannan an keɓance shi bi shafa'ati fi idkhali qaumin aljannati bi ghairi hisabi. An ba shi dama ya je ya shigar da wasu mutane ba za a caja su ba aljanna, kwata-kwata ba za a caja su ba, ko me suka yi a tambaye su ma a ce me yasa kuka yi, ko me kuka zo da shi, ko me ba, wannan ba za a musu ba. Kawai ya je ya ABC aljanna da su ba hisabi. Saboda haka su hisabi ba sai dai su kamo shi a talabijin su kalla ana yi, amma ba a kansu ba. Eh, amin, amin. Sannan an bashi an keɓance shi da bashi ceto wa bi shafa'ati fi man istahaqqan nara Allah ya rukula. Sannan an bashi ya ceci wanda sun cancanci wuta, babu yadda za a yi su tsallake wa'annan. An riga an tafka tsiya, an tafka masha. Ba a tuwon mutuwa ta zo bagatatan, aka tafi da zunubai kaya kaya kiyama, zunuban da sirrin jayi kyawawan da aka je da su, kuma ba a ga dama a yafe ba, an cancanci shiga wuta. To an ba shi ceton irin wa'annan, su ma a fasa a ce ya ceto su, ba za su shiga wutar ba. Wannan already automatic an rubuta tikiti, kawai wuta za su tafi, ba wani magana. Sai ce yana neman a bashi alfarmar su kar su tafi, ce an baka. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba iya nan ceton annabi sallallahu alaihi wa bi shafa'ati fi raf'i darajati nasin fil jannati. An ba shi ceton daga darajar mutane cikin aljanna. Ah, wane aljanna hawa ta uku aka kaka, ai a nan muke ya rasulullah, muna cikin ni'ima. Kai godiya ga manzo Allah sai muna godiya. Eh, za ce alhamdulillah lazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana la, ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Wato ko a aljanna sai an jinjina wa manzanni. An fahimta? To kana godiya, kana yi manzo Allah godiya kan ɗauki da ya maka, ka samu kanka a aljanna ta uku, sai ce a mai da kai hawa ta 50, a ɗauke ka daga nan, a nan aka ba a ɗauka so a mai da kai ta 50. Shikenan umarni kawai zai bayar sai a ɗauke. Kayan Allah na annabi ne. Eh, kayan Allah na annabi ne. Wallahi da an yi kawai ɗaga ka za a yi sai a kai ka can. Magana ta ƙare. Haggun Allah yadda ya zartar haka abin yake. Eh, ba musaya, Allah ba zai canja mai ba. Eh, alaihi salatu wasallam shine wa bi shafa'ati fi raf'i darajati nasin fil jannati kama jawwaza an-Nawawi iktisasa hadhihi wallati qabla hadhihi. Kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya ce wato manzo Allah sallallahu alaihi shi yake banta da wannan da wadda take gabanin wannan din alaihi salatu wassalam. An bayyanta wa waradatil ahadithu bihi fillati qabla, hadisai sun zo a wadda take gabanin wannan. Wannan duka mataki ne na ceto fa. Yan aljanna ma kana aljanna an cece ka, amma alfarma. Me ceto ne? Alfarma shine fassararsa da Hausa. Amma alfarma, aikinka sakamakonsa da aka duba aka lissafa aka tsefe sai a ga aljanna ta uku za a baka. Aka baka wannan aljanna, sai ya zo ya maka alfarma aka kai ka ta 50. Wai yanzu wannan ne ba za ka ce Allah ya maka abu saboda shi ba, saboda dodewa. An bayyana ka ji alfarmar da yake da ita gun Allah, aikin ka ba bai kai wayancan wuta suka cancanta, sun saba wa Allah, an rubuta musu wuta, ya ce a'a a bashi su, da yana neman alfarma a bashi su, ya ce an baka. Yanzu wannan a ce bai da alfarma gun Allah da za a ce Allah dan shi ayi. Ka gani?
Ka gani makiya sun tafi, za su tafi wuta, sun saba wa annabin ne sallallahu alaihi wasallam, amma ya nemi alfarma su zo su tafi, an aka ce amma kar su shiga. Ce wayannan kuma so nake su shiga amma ka a caja su. Eh, shikenan kwashe, ba a caja su. Sai ya kwashe. So nake a zuwa ya alƙalanci, tsayuwar kiyaman ta tsayu ta yi yawa haka. A zo a yi, a ce a zo a yi, sai a samu abu. Yana yin to yanzu wannan ya karasa yaya tsakanin Allah yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kiyama fa ake wannan. Kuma lokacin da Allah ya tajalli da sunansa Muntaqimu, wai shine Busiri ya ce shi dai ba wanda zai fake da shi ran kiyama in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine suke ta zagin Busiri. Ya ce a kiyama ba wanda zai fake da shi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wai shine ake kafirta shi da wannan ba. To je ka fake da Allah ran kiyama mu gani. Je ka gun Allah ka gani in ka isa ya ƙona kai ya sa ka a wuta, shine kawai abin da zai maka. In ma kai kaga fuska haka, dole sai an je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kowa ya fake kenan, ko ka faɗa ka ce ka fake da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kiyama, ko baka faɗa ba dole sai ka fake, ko wuta ba za ka shiga ba sai ka fake da Annabi. Dan sai ya ji ya sa baki, sannan za a zo a yi alƙalanci. Wallahi kuwa hisabin dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, wallahi ya sa baki. Sai ya je Allah ya yi tajalli da sunansa Muntaqimu lokacin da Annabi Ibrahim ma yana ganin cewa in ya je za a samu matsala. Shine Khalilur Rahmani ba. A lokacin da yake ganin haka, yake ganin in ya tunkari zati za a samu matsala, da haka ba zai iya ba. A irin wannan yanayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tunkari zati, ya je ya gaisuwa, aka ce ayo ba ranan haka ba ne, tashi, eh, dago kanka, yi magana a saurare ka.
Sallallahu alaihi
Eh, yi magana a saurare ka, in kuma ceto ne nemi a baka. Muntaqimu fa, an yi tajalli da Muntaqimu fa, kuma sai aka ji ana wannan maganganu. Zuwan manzo Allah fa Allah ya yi haka. A zo a yi ce a zo a yi shi al'umma su ne a gaban sa alaihi salatu wasalam. Sannan kuma ya ce a zo a tsayi wannan, a zo a tsayi ta yi haka, a zo a yi alƙalanci, a rarrabe wanda zai abu ya tafi, wanda zai abu ya tafi. Shikenan. Sannan bayan Allah ya ce to a ba mala'iku umarni, to ku je a aje ma'aunai, mizani da za a yi awo da shi. Kowa ƙirji na duka, ana tsoro. Wa nadaqul mawazin al-qista yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibina. Eh, Allah ya ce muka aje ma'aunai na adalci a ranar alkiyama, ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. In ƙwayar gadagi na zarra mutum ya aikata alhairi ko akasinsa, a taina biha, sai mun zo da ita a ranar. Ƙwayar gadagi na hairan ko sharran in ka aikata a ran kiyama za mu zo da shi. Allah ya ce kai waƙa fa bina hasibina. In dai magana ce ta lissafi aka ce maka mu magana ta ƙare. Eh, waƙa fa bina hasibina. In dai hisabi ne aka ce Allah, to magana ta ƙare. Za a ga abun mamaki, duk abin da ka zo, duk abin da kai sai ka gani. Yana nan a rubuce, ba abin da ba a rubuta ba, za a zo da shi.
La ilaha illallah.
Saboda haka irin wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je sa a zo a yi rabon alkiyama. A zo wannan a ce wuta za su tafi, Annabi ya ce yana neman alfarma, wallahi an fasa, wallahi ba za a kai su ba, ruwa ta sha. An bai mutan jazakallahu khairan, ruwa ta sha, wallahi ba zai shiga ba, ba za su shiga ba. Sai kawai gafa mala'iku wayannan din ya sunan su ne malam Badamasi, wayannan masu kai zabaniyawa, eh, sun kwakushi mutane sun tafi da su, ya ce a tsaya ku sake su. Wallahi ana sake su kenan, sai kuma mala'iku yaran Rilwanu masu sai kawai a canja. Da kan an fara musu jan wulakanci da abu za a tafi, sai a dakata a canja, kawai a canja duti, kuma mala'iku su ji maganar sama. A dakata a tsaya, an tsaya shikenan. Aljanna ya nemi alfarma, aljanna za su tafi. Shikenan, maimakon wasiƙa an kora su, sai wasiƙa an raka su, kuma ya koma raka su da lallaba da tausasa kuma da girmama. Annabi sallallahu alaihi wasallam tab ai Kiyama Allah ya tanade ta don ya nuna girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka yadda haka ne ko baka yadda ba, haka zancen yake. Gwanda ma ka yadda ya fiye maka wallahi. Eh, ya fiye maka. In ka ne manzo Allah ya sada, wallahi ba za ka wanye lafiya ba. Allah ya kiyaye mu. Sannan an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bashi ceto cikin wanda aka dawwamar da shi a wuta na kafirai, a nema musu sauƙin azaba. Wallahi kafirai ne, an mutu kafirai. Kaga kafiri ba wata alfarma da za a yi. La yaghfiru an yushraka bi. Amma Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wutar, sai ya ce a sauƙaƙa musu azaba, yana nema a sauƙaƙa musu. Allah duk sai a rage musu azabar da ake musu, ninkin ta sai a rage ninkin ba ninkin kafiran ba, sai a rage. Eh, sai a sassauta musu. Wannan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je wuta sai ya ce duk a rarrage musu azaba, a rarrage musu, a rarrage musu, a rarrage musu, duk sai a rarrage. Zuwa kuma abin da Allah ya san zai yi kuma daga baya, duk sai a rarrage. Eh, dan shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wutan nan zuwa ceto cikin wuta, to sai wani alhairi ya je, ba shakka. Eh, duk sai ya nemi a daddauke musu azaba, a daddauke, a daddauke kafirai ba. Wannan ana maka magana ka zo ana ta wani inda inda da kai akan wasu abubuwa malam, ga su a fili. Allah yana nuna isa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an ba shi ceto cikin ƴaƴan mushrikai, ka ai musu azaba, jariransu kenan, yaran da ba su balaga ba suka rasu. To ya je ceto yana neman alfarma ka a musu azaba. Allah yu'azzabu, ka a musu azaba, tunda dai ba su taso yau sun san abin da ake baka, yana neman alfarma ka a azabtar da su. To kaga in ba azabtar da ku ba sai me? Sai ni'imtarwa. Gida biyu ne a aljanna, daga wuta sai aljanna. Yan tozon la'arabu daga baya aljanna su ma suke shigewa da yan dabarun su. Na yau wanda ba su rarrabe kafirci da musulunci ba suka rasu, to shikenan sai ya ce ka a musu azaba. Yan tozon la'arabu kam suna zaune ai suna neman a shigar da su aljanna daga baya, ko suna nan su ba sa nan, ba sa nan, su kallo wuta su shiga bala'i. Eh, su ne wanda aikin su ya daidai da daidai wutar da abu, kuma sai ba a daga musu kafa ba, ya kai su nan, shine to zalla arabi. Eh, sai su kalli wutar nan ya sai su kau da kai, su ga bala'in da ake, su ringa addu'a ka Allah ya sa su a nan. Sai su leƙa aljanna nan, sai ƙarshe dai su roƙi Allah a ɗan kawar da su daga ɓangaren wuta, a ɗan matsar da su ɗan gefe gefen aljannan, ko iyana ce daga iyanan ba wani ƙari, shikenan aka ɗauke mu ya ƙanshin nan na aljanna muna jiyo shi ma, ai mu fa lillahi alhamdu ba sai an abu ba. A haka yi a matsa da ɗan adam ɗin za a kai dai tsaya iyanan ana zuwa kuma ƙanshi da walwala da ake yi kuma da abu zai ƙara cewa ɗan matsar da shi dai can bakin ƙofa. Daga nan ana nan kuma ya ce ya Ubangiji ai ba zan zama mafi tsiyan bayan ka ba, a ce ga ni ga aljanna kuma ina daga nan ba zan shiga ba, ai ba zan zama mafi tsiyan bayan ka ba, ai kawai a shigar da ni. To ya shigar da shi. Yan to zalla arabu daga baya sun ai sai a shigar da su. Eh, daga cikin abin da aka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine farkon wanda zai ƙetare siradi alaihi salatu wassalam. Siradi shine farkon wanda zai ƙetara. Eh, sannan duk wani gashi da yake fuskarsa alaihi salatu wassalam ko yake kansa cike yake da haske a ranar alkiyama, haske kurmi. Duk wani gashi na fuska ko na ka alaihi salatu wassalam sai haske. Eh, alaihi, amma kowane annabi haske biyu yake da shi. Amma shi manzo Allah duk gashinsa fuska da ka duk haske, annabawa kowanne biyu aka kunna mai fitila. Eh, sannan lokacin da sayyida Fadima za ta wuce siradi sai a ce kowa ya kasa da idansa, sayyida Fadima za ta wuce alaihi salam. Eh, sai ta zo ta wuce da Sayyidina Ali da sayyidina Hassan da Al-Husayn da sayyida Musin ko da sayyida Ummu Kulsum ko su biyar dai. Shikenan sai su zo su wuce da kuma alayen gidansu. To wannan annaba aka yi wannan, duk ƴaƴan annabawa duka ba su samu haka ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farko wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna. An zo aljanna nan ma ana jira waye zai je. Ga annabawa duka, annaba Adam, to shi manzo Allah sallallahu yana can siradi Yana rabbi sallim sallim. Kai ba manzo Allah ta yake in ba ku same ni a guri kaza ba ina gu kaza. Wallahi aka yi ga wani sabi in to ya rasulullah in naje ban same ka ba ba kiyama, ya ce ina tafki. In ba na tafki ina bakin sarari, in ba na bakin sarari ina guri kaza. Ya bashi guri uku ya ce zaka same ni a nan. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ya gaya mai, in baka same ni a gu kaza ba ka je gu kaza, in baka same ni a gu kaza ba ka je gu kaza. Alaihi salatu wassalam. Wato in ya bar nan ya tabbatar nan an sha, to bari ya tafi can kuma ya je, bari ya je nan ya alaihi salatu wassalam. Gwab alaihi sosai kuwa saboda al'ummarsa kuma. Eh, a kiyama yana nan ya tafi nan ya tafi nan alaihi salatu wassalam. Eh, ya je a kai bakin siratin yana tsaye yana rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim, ya Ubangiji a tsallakar, ya Ubangiji a tsallakar. Yana tsaye a gurin alaihi salatu wassalam yana neman alfarma a tsallakar. To ana can ana wannan, ko yana gun tafki alkausara yana ba da ruwan alkausara ana ba wa al'umma suna sha. To an je kuma bakin aljanna an yi cako cako, an rasa waye zai je ya buɗe aljanna. Da an zo kuma an rasa wa zai tunkari ƙofar. Da haka sai a ce wajen Annabi Adamu, ya ce ku tafi wajen Annabi Nuhu, a je gunsa, ku je wajen Annabi Ibrahim ko da je gun annabi ya ce ku je wajen Annabi Musa, a je gun Annabi Musa ya ce ku je gurin Annabi Isa, a je gun Annabi Isa sai ya ce ai a tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana haka sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai a zo a ga manzo Allah nan ma ya kuma cewa ana laha ana laha. Yana zuwa ya je kwankwasa ƙofar aljanna, ce waye? Ce Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ce kai aka ce in buɗe ka in buɗe wani kafin kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine awwalu man yadkhulaha, shi ne farkon wanda zai shiga aljanna, wa ba'dahu ummatuhu, bayan shi kuma sai al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam ta biyo shi a baya, mu al'ummarsa kenan insha Allah. Sannan an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkausara, tafkin alkausara ɗin nan, Allah ya shayar da mu. An ba shi wasila, an keɓance shi da wasila, shine mafi ɗaukakar daraja a aljanna. Manzo Allah ya ce ku roƙan min ita, Allah ya halicci wani guri wasila a aljanna zai ba wa bawansa ƙwaya ɗaya. Ai dai ka san kai ma ko ba a ce maka waye ba, ka san annabi Allah zai ba. Ce ba wani guri mafi ɗaukaka a aljanna kamar nan. To dan mu samu wata falala sai ya ce mu dinga roƙa mai, wanda duk ya roƙa mai zan cece shi, wanda duk ya roƙa min zan cece shi. Dan kawai mu samu garaɓasar ceton ne, amma wannan guna annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wasila ya ce mu roƙa mai, in mun roƙa mai zai cece mu. Eh, wa sallallahu li alwasilata, ku roƙi Allah gare ni ku ce ya ban wasila, ni kuma wanda ya min wannan zan cece shi sallallahu alaihi wasallam. Eh, saboda haka tsakanin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, raudarsa kenan, da mimbarinsa, dausayi ne daga dausayin aljanna. Wannan ake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga sannan shi ran kiyama ba za a nemi mai shaida gare shi ba kan isar da yake. Eh, shi zai shaida ga kansa, ka isar na isar, ka shaida na shaida, shikenan magana ta kare. A lokacin da annabawan suka aka ce kun isar mun isar, sai an nemo mu mun musu shaida. Shi ko ka isar na isar, ka shaida na shaida, shikenan magana ta kare. Eh, alaihi salatu wassalam. Sannan duk wata sababi da aka kulla, duk wata igiya da aka kulla, duk wani dangane da yake daure, to ran kiyama yankewa yake. Ko kai dan waye kawai, man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, wanda duk aikinsa ya jinkiri da shi, danganansa ba zai yi gaggawa da shi ba. Ko dan waye kai, in dai aikinka bai gaggawa da kai ya wuce da kai da sauri ba, to ko dan waye kai wannan nasabar taka bata isa ta banda ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka duk wata igiya da aka kulla a duniya, igiyar zumunci, igiyar sarakuta, igiyar wata alaka, kowace iri ce, ran kiyama yankewa take, sai dai ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, saboda haka wasu kaulin suka ce ma'anarsa al'ummarsa za su dangantu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar kiyama. Shauran al'ummatan annaba haka ba za su dangantu zuwa annabawan ba. Wani kaula aka ce a wato a wannan ranar wanda duk yake da dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dangantuwar za ta mishi amfani, amma shauran danganoni ba za su yi amfani ba. Ina ba ta fahimta. Wannan shine abin da aka keɓanci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a zatinsa a ranar alkiyama. Duk da wannan karatuka a cikin littattafan bayan Allah sun rubuta, to bai fi ka biyawa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan karatun ba, su ji daɗi, su ƙara san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƙara ganin girmansa, da ka je ka yi wani abu wanda yake ko da gaskiya ne abin misali, amma mutane ba su san shi ba, ka zo ka ɗauko kana yaɗa cikin al'umma. To muna kamun kafa da Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan matsayi da ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.